Duk ni'imar da Allah ya wa bawa, to an ɗora masa bashin godiyar wannan ni'imar da Allah ya masa. Abinda zai yi gode wa Allah subhanahu wataala, yawan ambatansa da yawan bautarsa da bin dokokinsa. Wannan shine abinda zai yi domin ya gode wa ni'imar Allah. Wannan abu da ya roƙa Allah ya bashi naɗa ni'ima ce, kuma Allah ya karɓi addu'arsa ya tabbatar masa da burinsa. To me zai yi wa Allah subhanahu wataala akan wannan ni'ima shine ci gaba da yin zikiri da tasbihi da gode wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah anan ya umarce shi to wazkur rabbaka kathiran wasabbih bil ashi wal ibkar. Ka ambaci Allah ubangijinka da yawa, ka kuma yi tasbihi yammaci da safiya. Ubangiji ya umarce shi kamar da yake umartar muminai da su yawaita ambatan Allah, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku wanda suka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa, kuma ku ta tasbihi tare da tsarkake shi safe da yamma. An aka ce safe da yamma ana nufin kowane lokaci, ba wai ana nufin ka yi da safe ba kuma sannan ka shiga da ci gaba da harkokinka sai yamma ta yi kuma ka yi. A'a, safe da yamma ana nufin fi jami'il awqat, a kowane lokaci. Kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha take faɗa dangane da zikirin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa kana yazkurullaha ala kulli ahyanihi, yana ambatan Allah a kowane lokacinsa, kowane lokacinsa ambatan Allah yake. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, kada harshen ka ya gushe ɗanye shatab da ambatan Allah, zanto a cikin kowane lokaci kana ambatan Allah. Wasabbih bil ashi wal ibkar. At tasbih shine tsarkake Allah subhanahu wata'ala daga dukkan wani aibi ko dukkan wata tawaya. Wannan shi ake nufi da tasbihi. Aka ce tasbihi shine bawa ya tsarkake Allah daga dukkan wata tawaya, daga dukkan wani aibi. Sannan dukkan wata ibada ma da zaka bauta wa Allah da ita ana kiranta tasbihi. Sallah da abin da ta kunsa tasbihi ce, hailala, takabbara, hamdala, karatun alqur'ani, duka waɗannan suna ƙarƙashin tasbihi. Saboda haka Ubangiji yana umartarsa da cewa ya girmama bautar ubangijinsa, ya tsarkake shi daga dukkan wani abin da bai dace a jingina masa ba. Ya yi haka a kowane lokaci, safe da yamma. Al'ashiyu shi ne akhirun nahar ba'da zawal, bayan zawali a larabci shi suke kira al'ashi, sukan kira shi al'asil, sukan kira shi al-rawah. Duk wannan suna ne na abu ɗaya, shine bayan zawali. Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira, a hadisin Zul Yadayn, ce sallan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ihda salatal ashi. Annabi yayi sallah ɗaya daga cikin sallolin al'ashi. To kaga a cikin ruwayar ko a ce azhar ko a ce la'asar, wanda yake nuna maka kalmar al'ashi tana nufin bayan zawali. Sallar da take bayan zawali ita ce azhar ko kuma la'asar idan lokacin ta yazo. Allah subhanahu wata'ala ya nuna girman waɗannan lokuta guda biyu, safe da yamma, kuma ya yi umarni da tasbihi da zikiri da ambatan Allah a cikinsu. Mafi girman ambatan Allah da ake yi a cikin waɗannan lokuta, safe ita ce sallar asubahi. Sannan kuma mafi girman sallar da ake yi fil ashiyyi da yamma ita ce sallar la'asar. Ce Allah ce wasabbih bihamdi rabbika bil ashiyyi wal ibkar. Allah subhanahu wataala ce wasabbihuhu bukratan wa asila. Bukratan wa asila, safe da yamma. Allah yake cewa game da Annabi Dawud, inna sakharna al-jibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Mun hore duwar watsu tare da shi suna tasbihi da yamma da kuma safiya. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Kai tasbihi tare da gode wa ubangijinka qabla tulu'i shamsi, kafin guduwar rana, tace sallar asuba, wa qabla ghurubiha, da kuma gabanin Faɗuwar rana ita ce sallar la'asar. Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Allah ce kai tasbihi, kai haƙuri a bisa abin da suke faɗa, kuma ya ce tasbihi tare da godewa ubangijinka qabla tulu'i shamsi, gabanin huduwar rana, tace sallar asuba, wa qabla al-ghurub, da kuma gabanin faduwar rana. Kuma wannan ya ƙunshi duka ma salloli, in je su malamai suka ce duka salloli sun shiga nan, domin salloli ko dai ya zama da kafin abin nan hudowar rana ko bayan hudowar rana kafin faduwarta. Allah subhanahu wata'ala game da 'yan aljanna yana cewa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, suna da arzikinsu, wato abincinsu a cikin aljanna, bukratan wa ashiya, safe da yamma. Wannan ba yana nufin cewa 'yan aljanna ba za su samu abinci ba sai sau biyu. Wannan ce to sau biyu Allah ya ce za su samu abinci, za su samu na safe, za su samu na yamma. A'a, a nan ana nufin a kowane lokaci, ana nufin fi jami'il awqat, saboda arzikin abincin gidan aljanna ba yankewa, ukuluha da'imun, saboda abincinta ba yankewa, saboda kowane lokaci kuma suka nema za a kawo musu.